Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanan su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun hutun ƙaramar sallah a Najeriya. Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya sanar da soke bikin hawan sallah na bana tare da bayyana dalilai. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun shigar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ƙara a gaban kotun ƙoli bisa ƙalubalantar dakatar da gwamnan jihar Rivers. Gwamnan riƙo na jihar Rivers ya sauke dukkanin masu riƙe da muƙaman siyasa, ciki har da kwamishinoni da masu riƙe da shugabanni na hukumomi na faɗin jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 27 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 27 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun Litinin da Talata a matsayin ranakun hutu domin yin bikin ƙaramar sallah a bana. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da ministan harkokin cikin gida Tunji Ojo ya fitar jiya Laraba. Sanarwar, wadda babbar sakatariyar ma'aikatar Magdalene Ajani ta sanya wa hannu, an buƙaci al'ummar musulmi da su yi amfani da lokacin wajen ɗabbaƙa zaman lafiya da soyayya da ƙaunar juna. Gwamnatin ta kuma buƙaci musulmi a Najeriya da su sanya ƙasar a addu'a domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Haka kuma ta sake saka wato ta buƙaci a sake saka ƙasar a addu'a domin samun ci gaba mai ɗorewa da kuma yin bukukuwan lami lafiya. Ministan ya buƙaci al'ummar ƙasar, musamman musulmi, da su rungumi ɗabi'ar wato yafiya da ƙaunar juna tare da haɗin kai yadda za a gina Najeriya ta ci gaba da zama ɗaya, wato zama ƙasa ɗaya mai al'umma ɗaya. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun shigar da ƙara a gaban kotun ƙoli don ƙalubalantar matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara. Gwamnonin Bauchi, Bayelsa, Adamawa, Osun, Plateau, Enugu da Zamfara ne suka shigar da ƙarar shugaban ƙasar a gaban kotun ƙolin har ma da majalisar dokoki ta ƙasa. Gwamnonin sun ce matakin dakatar da gwamnan da aka yi ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Gwamnonin na son babbar kotun ƙolin ƙarƙashin babban mai shari'a na ƙasa da su sauya rashin wato da su ayyana rashin iko ga shugaban ƙasa wajen dakatar da zaɓaɓɓen gwamnan ƙarƙashin mulkin demokaradiyya. Haka kuma sun buƙaci da a sanar da haramcin dakatar da majalisar dokoki da al'umma suka zaɓa. Gwamnonin dai sun ce shugaban ƙasa ba shi da iko na dakatar da gwamna da aka zaɓa ko mataimaki da ma majalisar dokoki ta jiha. A cewar su, hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa. Wasu da ake zargi mayaƙan Lakurawa ne sun hallaka jami'an hukumar hana fasa ƙwauri ta Najeriya, wato kwastam. An hallaka jami'an su biyu a ƙaramar hukumar Argungu ta jihar wato Kebbi. Rahotanni sun ce akwai wani mutum guda da suka hallaka bayan jami'an da suka kashe su biyu. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Nafi'u Abubakar ya tabbatar da faruwar haka. Ya ce lamarin ya faru ranar Talata a Bacaka da ke ƙaramar hukumar Argungun ta jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Sani Bello ya ziyarci wajen da lamarin ya faru, kuma ya sake jaddada aniyarsu ta yaƙi da miyagun ayyuka da kuma daƙile ayyukan ɓata gari a jihar. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da awanni 24 bayan haɗin gwiwar jami'an tsaro sun hallaka mayaƙan Lakurawa biyu a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin nan. Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfaɗo da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita, gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin lita Najeriya dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 da ma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya sanar da soke hawan bikin sallah da ya yi shirin yi a bana. Ko da cewar sarkin bai ji daɗin matakin da ya ɗauka ba, amma ya bayyana dalilin da ya sa ya soke bikin hawan. A wani jawabi da sarkin ya yi, ya ce ya soke bikin ne domin tsare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'ummar jihar. Ya ce ya ɗauki matakin hakan ne saboda kare dukkanin wata ƙofa ta fitina da ka iya faruwa sakamakon hawan da zai yi. Sarkin ya ce an yanke hukuncin ne bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki, ciki har da shugabannin addinai da sauran masu ruwa da tsaki. Ya ce bikin hawan sallar da zai yi al'ada ce, a don haka ba zai bari ta taɓa zaman lafiya a jihar Kano ba. Sarkin a baya ya riƙe
Wato ya aike da wata wasiƙa ga jami'an tsaro domin sanar da su shirinsa na yin bikin hawan bikin sallah a bana. Hakan na zuwa ne kuma bayan da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci sarakuna da hakimai su fara shirin bikin sallah a bana. Sanarwar umarnin ɓangarorin biyu dai ya haifar da ruɗani da kuma fargaba a zukatan al'umma. Gwamnan riƙo na jihar Rivers, wato Vice Admiral Ibok Ete ya sauke dukkanin masu riƙe da muƙaman siyasa na jihar ba tare da ɓata lokaci ba. A wata sanarwa da shugaban ma'aikatan jihar ya fitar jiya Laraba, gwamnan ya kuma sauke dukkanin masu riƙe da muƙamai a jihar. Daga cikin waɗanda saukewar ta shafa akwai sakataren gwamnatin jihar, shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar, kwamishinoni, masu ba da shawara, mataimaka na musamman da shugabannin hukumomi. Saukewar kuma ta fara ne daga jiya Laraba kamar yadda sakataren gwamnatin riƙon ya bayyana. Gwamnan ya umarci waɗanda aka sauke da su miƙa muƙamai ga sakatarorin dindindin na ma'aikatu ko wani babban mai muƙami. Matakin da gwamnan ya ɗauka, wato gwamnan riƙon ya ɗauka, ya yi ne mako guda bayan naɗa shi a matsayin gwamnan riƙo bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da dakatar da gwamna, mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokoki na jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da kammala karɓar cikakkun bayanai dangane da buƙatar yi wa sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya kiranye. A ranar Talata hukumar ta ce ta karɓi buƙatar yi wa sanatar kiranye, sai dai babu cikakkun bayanai a kai. INEC ta karɓi wasiƙar buƙatar yi wa sanatar kiranye wadda a ciki aka bayyana dalilin rashin yin abin da ya kamata. A kwanakin baya majalisar dattawa ta dakatar da Sanata Natasha bisa karya dokokin majalisar da kuma nuna rashin ɗa'a. Sanata Natasha dai ta yi zargin shugaban majalisar dattawan Sanata Godswill Akpabio da yunƙurin cin zarafinta wanda ta ce ya nemi yin lalata da ita. Sai dai ta gaza bayyana a gaban kwamitin da aka kafa domin yin bincike akan zargin da take yi. Bayan dakatar da ita, hukumar zaɓe ta INEC ta karɓi buƙatar mutanen yankin domin yi wa wato sanatar kiranye. A ranar Talata hukumar ta ce ta karɓi ƙorafin, sai dai babu wasu bayanai na lambar waya, adireshi da kuma adireshin imel na waɗanda suka sanya hannu. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Sam Olaluken ya fitar a jiya, ya ce hukumar zaɓe ta INEC ta karɓi dukkanin bayanan da ake buƙata kuma tuni suka sanarwa da shugaban majalisar dattawar buƙatar yi wa sanatar kiranye. Matakin da ya rage na gaba shine sa hannun masu katin zaɓe da suka haura sama da rabin waɗanda suke da rajista. Hukumar ta sha alwashin yin komai a bayyane. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.